Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban ƙayataccen littafinmu.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
A baya mun tsaya inda sanda suka isa unguwar sun tarar da samari ƙofar kantin Lawan suna ta chapter. Alamin na daga gefe yana latsa-latsen waya. Tirikwata ne jikinsa blue, sai t-shirt fara mai ƙaramin hannu. Gashin kansa da yake a nannaɗe sai sheƙi yake. Ya mata kyau sosai. Tsakin da ta ji ne ya sa ta saurin juyowa tana kallon Minat da mamaki. Ke kuma ke da wa? Cikin nuna takaicin abin da za ta faɗa ta ce, a cikin samarin can kin kula da wani wanda ya shiga 'yar iska mai tirikwata da farar t-shirt? Cikin tsananin bugun zuciya ta ce, iya, amma meye daga ganin mutum zaki ce da shi ɗan iska? Cikin yatsinan fuska ta ce, saboda na tsane shi, iyayenmu maza aminan juna ne, sun yi alwashin haɗa mu aure. Wai dan yana ɗan rainin hankali ɗan iska, a ranar da ya fara zuwa gurina buɗe bakinsa wai shi fa ba so na yake ba, kawai zai wa mahaifinsa biyayya. Dan ni ɗin sam ba kalan macen da yake so ba ce. Ta ƙarasa maganar tana ƙwafa. Cikin ƙoƙarin ɓoye tashin hankalin da take ciki ta ce, to ke kina son sa kenan? Wai tabɗijan, ke ma dai kamar baki san wace ce Minat ba. Ai ni talaka komai kyansa baya cikin tsarina. Shi yasa a nan take na mayar masa da raddi, na ce da shi daina ganin kyanka zai ruɗa ni, kuɗi su ne kyau a gurina, tsana kuma wacce nake ma ta zarta wacce kake min. Na haka Umma ta gaida Aisha. In taƙaice maki labari, na haukace masu, bana so Abba na ya dage dole sai an yi. Ganin na ƙi na kwantar da hankali ya sa babansa ya ce tunda bana so a haƙura, kar a zo a yi matsaloli su kunno kai. Da ƙyar Abban ya yarda aka fasa. Gaskiya Minat ba kya kyautawa. Meye aibin talaka idan dai yana da kyan hali? Minat, dogon burinki yayi yawa, ki dinga sassautawa rayuwarki. Dariya Minat ta yi kafin ta ce, Beti, ba za ki gane illa da ciwon da ke ƙunshe a cikin talauci ba. Saboda kin taso cikin arziki gaba da baya. Na haka duk abin da zan ce ba za ki gane ba. Ba wani nan, kawai ki sauya tunani Minat. Kin ga bara na wuce, don ko za mu shekara ina maki bayani ba za ki gane ba. Ta faɗa tare da buɗe ƙofar motar da dama sun jima da yin fakin. Bayan ta fito ne take cewa, ba za ki shiga ba? A'a, sai dai wani lokacin, ki gaida su Umma. To za su ji, sai na zo karɓar tsarabar Daddy. Cikin murmushi Minat ta ce, muna maraba. Daga nan suka yi sallama. Ko da suka zo wucewa su Lawan ne kawai, Al'amin baya gurin. Tana shiga gida suka haɗu da anti a falo, hannunta riƙe da plate an yanka kayan fruit. Ta runguma anti ta baya cikin murna ta ce, anti, ina Daddy na? Cikin dariya anti ta ce, oh Beti, tunda Daddy ya dawo shikenan, ko gaisuwa ba za mu samu ba. Dawowa ta yi gabanta ta riƙe kunne cikin maraicewa ta ce, yi haƙuri anti na. Ai ban isa ba na kusa na ƙosa na ga Daddy na. Yana ɗakinsa. Da gudu ta bar gurin ta haura sama. A hankali ta buɗe ƙofa, tsaye ta tarar da shi yana waya, ya ba ƙofa baya. Da sauri ta je ta rungume shi tana oyoyo Daddy. Cikin sauri ya katse kiran.
Ya juyo da ita gabansa cikin farin ciki ganin 'yar tasa ya ce, "Betina, haka kika ƙara girma da kyau? Wai me antinki ke baki ke ƙara hawa kamar farashin mai?" Turo baki ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Daddy, ni fa har rama na yi saboda kewarku." Kai a gidan Daddy, anya kuwa? Allah Daddy. Ta faɗa daidai sanda suka zauna bakin gado. Daddy ya ce, "Ya makaranta, kina dai mai da hankali ko?" "I Daddy." "To karatunki na Arabi fa?" Ina yi, ya Sayyadi kwana 2 bai zo ba, babansa aka kwanta a asibiti. Amma ina bitar karatun. Ayya, Allah ya bashi lafiya. Amin Daddy, ina tsaraba na? Hancinta ya ja yana faɗin, bakinki baya mantawa da tsaraba. Na sayo amma sai an bani labarin da aka mun alƙawari. Dariya ta yi kafin ta ce, "Daddy, zan faɗa ma amma ba yanzu ba." Shikenan, ni ma tsarabar ba yanzu ba. Janye jikinta ta yi ta koma gefe tana bubbuga ƙafa ta fara, "A'a Daddy, ni yanzu za a ban." Janyo ta yi jikinsa cikin lallashi ya ce, "Shikenan, yi shiru, zan baki, amma dai ki tuna girman alƙawari." Murmushi ta yi cikin jin kunya ta ce, "Zan faɗa ma Daddy, amma sai ka rufe idonka." Tom, na yadda. Ya rufe idanunsa yana murmushi. Ta je daidai kunnensa ta raɗa masa, "Daddy, dama zan faɗa ma ka yi suruki." Tana gama faɗa ta bar ɗakin da gudu. Da sauri Daddy ya buɗe idonsa wanda tuni murmushin da ke fuskarsa ya ɓace. Wayarsa ya ɗauka ya kira anti, ba a ɗauki dogon lokaci ba ta shigo ɗakin. Ko gaisuwarta bai tsaya amsa ba ya ce, "Da sanin ki Umair ta fara soyayya?" Cikin sanyin jiki ta ce, "A'a, sai dai ranar da ya fara zuwa ni ma na sani." Cikin ɓacin rai ya ce, "Wato ita ce amanar da na bar miki ko? To wallahi ki gaggauta walwala wannan al'amarin tun kan rayuka su ɓaci. Kin san alƙawarin da aka ƙulla tun shekarun baya da ke baki isa ki sa na warware shi ba." Za ta yi magana ya yi saurin katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu cikin tsawa ya ce, "Bace min da gani, bana buƙatar jin komai daga gare ki. Lallai ki yi abin da na ce." Cikin sauri ta bar ɗakin tana share hawaye. Wayar Yaya Sa'ib ya kira, bai jira ya gama gaisuwar da yake ba ya ce, "Duk abin da kake Saifullahi ka bar shi, ina so gobe na ganka Najeriya." Ya katse kiran ba tare da ya saurari tambayar da Yaya Saif ke jeho masa ba. Beti tana zuwa ɗaki wanka ta yi, tana cikin shiri wayarta ta fara ringing. Tana dubawa ta ga Al'amin, cikin farin ciki ta ɗaga kiran tare da yi masa sallama cikin 'yar siririyar muryarta. Bayan sun gaisa ya ce, "Aisha na, kin kyauta kin shigo unguwarmu, ina ta murna zan ga sanyin idaniyata. Ko da na je gida ba ke ba 'yar rakiyanki." Riƙe baki ta yi tana murmushi ta ce, "La yayana, wa ya faɗa ma na zo? Au kin ɗauka ba zan gane motar ku ba? Oh, ka yi haƙuri, Allah ina jin kunyar inna. Kuma ƙawata na kawo, ina ta sauri na zo na ga Daddy na, ka san na faɗa ma ya dawo yau da safe. Sun dawo lafiya?" "Lafiya ƙalau, ka san meye, har fa na faɗa masa maganar ka." "Da gaske Aisha, da gaske Aisha na?" "Allah yayana, na faɗa masa." Cikin farin ciki ya ce, "Gaskiya Aisha na, na ji daɗi, gobe insha Allahu zan zo na gaida Daddy." Sam Allah ya nuna mana. Haka masoyan suka ci gaba da firarsu. Sun jima kafin nan suka yi sallama. Tana shan ice cream anti ta shigo ɗakin, yanayin da ta ga anti ta firgita, cikin sauri ta ce, "Anti, me ya same ki a fuska? Na ga ta yi kumburi, idanunki sun yi ja kamar kin yi kuka." Zama ta yi kusa da Beti kafin ta ce, "Na ɗan bugi fuska na ne a ƙofa. Beti, ina so ki bani hankalinki nan mu yi magana." Ta faɗa cikin tsura Beti ido cikin sanyin jiki da faɗuwar gaba ta ce, "To anti." Beti, ki sani mahaifinki na tsananin son ki, haka ya nuna maki gata fiye da tunani. Fiye da tunanin mai tunani, tun tashin ki baki taɓa neman abu kin rasa ba. Da zarar kin nuna kina son abu ko baki furta ba, da hanzari zai maki. Duk abin da zai ɓata maki rai yana gudunsa. Burinsa ko da yaushe ya ganki cikin farin ciki. Shin Aisha, da akwai abin da zai nema a gunki ki yi masa? Zuwa lokacin Beti jikinta duk yayi sanyi, bugun zuciyarta sai ƙaruwa yake. Tana ji kamar wani abu mara daɗi yake shirin faruwa da ita. Sai da anti ta sake maimaita mata tambayar cikin sanyin murya ta ce, "A'a anti, babu." Ta ba ta amsa a taƙaice. A jiya zuciya anti ta yi kafin ta ce, "Aisha, tun kina da shekara 7 mahaifinki da aminansa Alhaji Ma'az sun yi alƙawarin haɗa ku aure da ɗansa Faiz, wanda yanzu haka yana Singapore, a can ya yi karatunsa yake kuma aiki, babban likitan zuciya ne. Ana sa ran dawowarsa jibi, kuma dama shi ake jira ya dawo a yi bikin ku. Ina roƙon ki da ki yi haƙuri ki cire Al'amin a zuciyarki, ki yi wa mahaifinki biyayya, ki amince da zaɓinsa.
Ta ƙarasa maganar tana mai kallon wani gefen. Ban san ta yaya zan kwatanta iya tashin hankalin da Beti ta tsinci kanta ba. Cikin muryar kuka ta ce, amma anti, me yasa ba ku faɗan da wuri ba? Har sai da zuciyata ta fara son wani sannan za a zo min da zancen wani, an min adalci kenan. Anti ta dafa kafaɗarta cikin tsananin tausayinta ta ce, ki yi haƙuri, daɗin ki ne ya hana a faɗa maki. Ya kuma hana Fa'iz zuwa saboda baya son ki haɗa karatunki da soyayya. To anti, zan yi yanda kuke so. Daga haka bata sake cewa komai ba, ta yi kwanciyarta ta ba anti baya. Ganin ta yi ta magana Beti ta ƙi ta ce da ita komai ya sa ta bar ɗakin cikin tsananin tausayin Betin. Ranar kan Beti duk na cin bacci haƙura yayi ya barta. Tunaninta me za ta faɗa wa Al'amin, ya zai ɗauke ta mara cika alƙawari maƙaryaciya, ya za ta rayu da wani Al'amin. Ya Allah, gani gare ka. Ya Allah, ka kawo min mafita alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ganin kukan ba zai fishe ta ba yasa ta je ta ɗoro alwala ta fuskanci gabas tana faɗawa mai kowa kukanta. Washe gari sai 12 rana ta farka saboda rashin baccin da bata samu ta yi ba. Sai da ta yi wanka ta shirya cikin Pakistan, duk da bata yi kwalliya ba hakan bai hana kyanta fitowa ba. Wayar da ta ɗauka bayan ta kwanta kiran Al'amin ta tarar ba adadi, sai saƙon da ya tura mata. Salam Aisha na, da fatan kin tashi lafiya. Aisha na, ina kika shiga? Ina ta kiran wayarki ba kya ɗagawa. Aisha na, ban san me yasa ba tun jiya nake ta jin faɗuwar gaba har zuwa yau ɗin nan sai ƙaruwa yake. Ina cikin damuwa sosai, don girman Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ki ɗaga kirana ko zan ji sanyi a raina. Mijinki insha Allahu. Tana gama karantawa ta tusa kanta cikin filo tana kuka. Faɗe take, yayana ka yi haƙuri, ban guje ka don ina ƙin ka ba, sai dan ba yanda zan yi. Tana haka ta shigo cikin sauri ta ƙarasa gurin ta tallafo ta yi jikinta ta ce, Beti, kukan ne har yanzu? Na Allah ki yi haƙuri, ki daina sa wa kanki damuwa. Addu'a ita ce abin da ya fi ya kuma kamata a wannan lokacin, ba wai kuka ko damuwa ba. Da lallashi da ban baki aka samu ta yi shiru ta ɗan ci abinci kaɗan. Suna haka yayi Sa'ib ya shigo ɗakin. Anti ta gaishe shi ya amsa ba yabo ba fallasa, fita ta yi ɗakin. Yaya Sa'ib ya zauna bakin gado ta faɗa jikinsa tana kuka, bayan ta ya dinga shafawa cikin shigar lallashi ya ce, faɗa min damuwarki ƙanwata, idan ba kya son Faiz faɗa min, baki da wanda ya fi ni duk duniya nan, ni ma ban da wacce ta fi ki. Matuƙar ba kya son sa ba za ki aure shi ba, zan bari farin cikin ki ya suɓuce ba saboda wani ba. Cikin kukan farin cikin samun mafita ta ce, yaya ni fa bana son sa, ban taɓa ganin sa ba, ban san ya kalar sa yake ba, kawai a ce shi zan aura. Kuma ni kuma na san kuma ni kuma na san sa bana yi, ina da wanda nake so, idan na rasa shi shi kuma zai idan na rasa shi komai zai iya faruwa da ni. Cikin damuwa ce, faɗa min waye shi wanda kike so ƙanwata, zan iyakar ƙoƙarina wajen ganin Daddy ya amince da zaɓin ki. Sake rungume shi ta yi cikin farin ciki ta yi masa bayanin Al'amin. Ai bata ƙarasa ba ya ture ta jikinsa. Cikin ɓacin rai ya ce, Aisha na ashe ba ya ce, Aisha ashe baki da hankali? Saboda talaka fakiri kike ƙin zaɓin Daddy? To wallahi bara ki ji, ko kin ƙi ko kin so sai kin auri Faiz, wawuyar banza kawai. Sosai ya shiga yi mata faɗa kamar zai dake ta. Shigowar Daddy ne ya sa shi yin shiru. Daddy ya ce, Saifullahi, me ya hakan? Kai da na turo ka lallashe ta sai ka yi mata faɗa. Cikin huci ya ce, Daddy, wai fa wanda take so kafinta ne fakiri. Maganar ta daki Daddy haka ya daure ya ce, shikenan na ji, je ka. Bayan fitar ya Saif, Daddy ya je gurinta da take tana ta kuka ya janyo ta jikinsa. Cikin lallashi ya ce, kukan ya isa haka Betina, idan ba kya son sa ba zan maki dole ba. Gara na ji kunya gun abokina da na dinga ganin ki cikin damuwa. Tausayin mahaifinta ta ji tun tashin ta, burinsa ya ganta cikin farin ciki. Me zai hana ita ma ta faranta ransa? Al'amin, ina son ka, kai ne farin ciki na, sai dai ba zan bari son ka ya rufan ido ba. Na kasa yi wa mahaifina biyayya ba. Ɗagowa ta yi cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, Daddy, na amince zan auri Faiz. A'a Beti, bar maganarsa, na janye, burina na ganki cikin farin ciki. Dariya ta yi kafin ta ce, Daddy, da gaske nake, zaɓinka shine farin ciki na. Kin tabbata? Ya faɗa cikin jin daɗi. I Daddy, na amince, Allah ya yi maki albarka Betina. Haka ya bar ɗakin cikin farin ciki. Alamin wani ranar tamkar mara lafiya ya zama, ko a gun sana'arsa bai iya aikin komai ba sai alfarma Ya roƙa a gun ubangidansa zai je gida kansa na masa ciwo. Bai hana shi ba, sai ma addu'a Allah ya bashi lafiya da ya raka shi da ita. Yana zuwa gida wanka ya sa ƙananan kaya. Bayan ya gama shiryawa ya sake ɗauko wayarsa a aljihun wando da ya cire. Lambar ta ya kira a kashe. Kwanciya ya yi a kan 'yar katifarsa ya rufe fuskarsa da tafukan hannunsa. Ya salam Aisha na, Allah ya sa lafiya. Ba kya ɗaga kira na, kin kashe waya, me ke faruwa? Tunawa yi da jiya da daddare sun yi waya take faɗa masa ta faɗa wa Daddy maganarsa. Hakan ya sa ya zabura ya tashi zaune. Cikin damuwa yake furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada Daddy bai amince da maganar ba. Lallai dole ne ya je gidansu yau ya ji abin da ke faruwa. Ya ilahi Ubangiji Allah ya sa tunanina kar ya zama gaskiya. Ya zan yi da rayuwata idan na rasa ki Aisha na? Ke ce farin ciki na, ke ɗin rayuwata ce. Haka ya zauna yana ta sambatu kamar wanda ya zautu. Sai da aka yi kiran magarib sannan ya je ya ɗoro alwala, yana fitowa ya sami Inna bakin rijiya tana alwala. Cikin mamaki na ta ce, Alamin, dama kana gidan nan? Aka zo neman ka na ce baka nan. Ayya Inna, ko da na dawo kina ban ɗaki kuma kaina ne yake ciwo shi yasa na kwanta. Cikin tausayinsa ta ce, sannu, Allah ya sauwaƙe, ka sha magani? Eh, na sha, ya ma daina yanzu. To Allah ya ƙaro sauƙi. Amin inna, zan tafi masallaci, idan an yi isha zan je wani guri amma ba jimawa zan yi ba. Kai da baka da lafiya kuma ina zaka? Ka yi haƙuri har Allah ya kai mu gobe. Inna, na ji sauƙi fa kuma ba jimawa zan yi ba. To Allah ya tsare, sai ka dawo. Amin inna. Beti, ɗauki ki ci abinci ko kaɗan ne. Anti, ba zan iya ba, ruwan Lipton kawai zan sha. Haba Beti, tun safe baki ci komai ba. Ta ya mutum zai zauna da yunwa salon wani cutar ya zo ya shige shi? Da Allah ki yi haƙuri. Ki sa wa zuciyarki salama, mafi akasari abin da kake so ba shine yake zama alkhairi a gunka ba. Ki nemi zaɓin Allah tsakanin abin da kike so da wanda mahaifinki ke so. Ya fi wannan damuwar da za ta iya janyo maki wani ciwon. Janyo hannun anti ta yi ta ɗora a ƙirjinta. Saitin zuciyarta cikin muryarta da ta dishashe saboda kuwa ta ce, Anti, kin ji yadda nake ji a zuciyata? Na sani mutuwa zan yi, al'amin rayuwata ne, Allah ne ya jarabce ni da son sa. Ban san ta ya zan iya cire shi a raina ba. Anti kamar za ta yi kuka don tausayin Betin ta ce, Allah za ki roƙa Beti, shi zai cire maki. Anti, ba zan iya ɗaga hannu na roƙi a cire min son Al'amin ba, tamkar na yi saɓo ne. Anti ta zuba mata idanu tana kallonta, a ranta ji take ina ma tana da ikon, ina ma tana da halin sawa ko hanawa. Haƙiƙa da ta hana auren nan ta ba Beti zaɓin ta farin cikinta. Sai dai ba ta da wannan fawa, addu'a ce nata. Da ƙyar ta samu ta ɗan ci indomin da aka yi mata jalof da busasshen kifi. Bayan ta idar da sallah ta je ta yi wanka ta sa kayan bacci, ɗaukar wayarta ta yi tana son kiran Al'amin, tana son jin muryarsa. Sai dai gani take gara tun yanzu ta saba wa kanta rashinsa. Ta sani yanzu duk inda yake yana cikin damuwar rashin ɗaga kiransa da ta yi. Wasu hawaye masu zafi suka dinga zarya a fuskarta. Ɗan acaɓa ne ya sauke shi daidai ƙofar gidan su Beti. Bayan ya sallami ɗan acaɓan ya ƙwanƙwasa ƙofa gabansa sai dakan uku uku yake. Mai gadi ne ya buɗe ƙofar yana faɗin, waye ne? Cikin fara'a ya ce, baba ni ne. Au, Aminu kai ne? Sun saba da baba zuwan da yake yi gun Beti. Fitowa baba yayi kafin ya ce, Aminu ka yi haƙuri, yau da safe masu gidan sun ce kar a kuma barin ka ka shigo. Ka yi haƙuri don Allah, barin ka zai iya jawowa na rasa aiki na da ni da iyalaina muka dogara da shi. Ba ƙaramin kaɗuwa Al'amin ya yi ba, wani irin jiri ya ji wanda ya sa shi saurin dafa bangon gidan, idonsa rufe ya ce, ba komai baba, na gode. Cikin tausayi baba ya ce, yaro sai haƙuri, dama soyayya da 'ya'yan masu kuɗi ai ta gada. Ƙwarya ta bi ƙwarya ne, in ku ta hau akushi. Muryar 'yan mai kuɗi sai ɗan uwanta mai kuɗi, talaka ai sai talaka. Karambani ne ke sa talaka shiga gonar da ba tasa ba. Zuwa wannan lokacin maganganun baba ƙara ƙona masa zuciya suke. Har bai san sanda ya ɗaga wa baba murya ba. Shikenan na ji, tunda ka isar da saƙonka je ka abinka. Baba ya shige tare da rufe ƙofa yana magana ƙasa-ƙasa da na kasa jiyo me yake faɗa.
Abin hawa ya samu ya nufi gida. Inna da Lawan suna zaune suna fira, Faruk na gefen su yayi bacci. Alamin ya shigo yana dafa bango. Inna ta miƙe tsaye tana faɗin, "Subhanallahi, Al'amin, ba dai ciwon ba?" Cikin ƙarfin hali ya ce, "Inna, jiri ne kawai nake ji." Ayya, sannu, ta faɗa kamar za ta yi kuka don tausayin tilan ɗanta. Da taimakon Lawan ya ƙarasa ɗaki, kwanciya ya yi sai sannu su Inna yake masa. Lawan ya ce, "Ko za mu je asibiti?" Bari kawai Lawan, zai daina zuwa anjima. Bayan da Inna bata yi da shi ba ya ci abinci ya ƙi. Ya ce da ita a ƙoshe yake, duk da kuwa tun safe rabonsa da abinci. Wani kam a gida Lawan ya kwana don ya kula Al'amin na jin jiki. A cikin kwana biyun nan ta rame, ga damuwa ga rashin cin abinci. Ko ina ba ta zuwa, ya isa ya karɓi wayarta, makaranta ma ya hana. Bayan aure za ta ci gaba da karatun, tana so ko sau ɗaya ne ta ji muryar Al'amin, sai dai babu hali. Yau gidan sai girke-girke ake saboda Faiz yau zai zo. Dadi ya kira ta yayi lallashinta, duk sai ya bata tausayi. Ta ɗaukar wa kanta alƙawari za ta jure, ba za ta wulaƙanta shi ba ko don ta faranta ran Daɗi. Zaune suke a falo baƙi, shi kam dama ya san ta don duk ya zo gida sai ya zo ya ganta yana maitar santa. Ita ma tana ganin sa ta gane shi, don wani lokacin yana zuwa gun yaya Sa'id. Ba laifi, kyakkyawa ne, hutu da jin daɗi sun ratsa shi. Sai dai kash, ya makaro, don kuwa Al'amin ya riga ya gama mamaye ciki da wajen zuciyarta. Tasu ba wani armashi take ba. Shi kaɗai ke zance iyakacinta mm mm mm. Bai kawo komai a ransa ba, tunaninsa kunya ce ya sa ta kasa sakewa da shi. Haka dai ya ƙaraci surutansa, ya yi mata sallama tare da ɗimbin alkhairi. An sa ranar biki wata ɗaya, kowane ɓangare shiri ake ta yi. Tana ɗakin ta kwance, ƙirjinta ke ciwo, sai dai ko anti ta ƙi ta faɗawa. Tana cikin wannan hali Zee da Mina suka shigo, miƙewa ta yi cikin farin ciki da ganin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, Insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna bujenki shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu Wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarurrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.